Labari da ɗumi sa a yanzu haka fa tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amerika sun fara gwada ƙwanji gurin nuna ƙarfin dukiya. Abinda nake nufi a nan shine ƙasar Amerika ta yi offer ɗin $10 million ga duk wanda ya kawo information inda Mujtaba Khamenei, wato sabon supreme leader na ƙasar Iran, yake. Inda ita ma fa Iran cikin gaggawa ta fitar da sanarwa cewa, amma bata faɗa adadin kuɗaɗen da za ta bayar ba, amma ta fitar da sanarwa cewa duk wanda ya kawo mata information inda sojojin Amerika suke a Middle East gaba ɗaya, in dai ka kawo mata information inda sojojin Amerika suka ɓuya a Middle East gaba ɗaya, Middle East fa har cikin ƙasashen Larabawa, inda za ka kawo akwai gwaggwaban kyauta. Mutane na dama fa ta samu fa. Ya labarin 'yan basin Abuja ne? Kar ku ga laifina fa, amma fa abin dubawa ne. Kai, kuɗin da yawa fa, ga mu abu a gidanka kaje kana nema a wani guri.
Duk wani masoyin mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya karkaɗe kunnuwansa, domin wannan saƙo ne mai martaba, mai mahimmanci, mai inganci, wanda zai faranta muku ya sanyaya muku. Haka zalika duk wanda ya san masoyin Sunusi Lamido Sunusi ne ya ja gefe, domin labari ne wannan wanda zai kuntata maka zuciyarka. Domin ko shi kansa Lamiɗan ya saurari wannan saƙon, to ina mai tabbatar muku zuciyarsa za ta iya bugawa, kuma baccin yau zai iya rasa shi, sai idan an samu na kusa da shi sun ɗabga mar ko da su fa appetite ne. Jama'a, mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero shine halastaccen sarkin Kano a jam'iyyance, a dokance, a wajen al'umma, ta kowane lungu da saƙo da za a keto. Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero shine sarkin Kano. Wannan hoto ne wanda zan baku fashin baki akan waɗannan hotunan guda biyu. Wannan hotunan guda biyu da kuke ganin na kafe muku, zan yi amfani da su ne domin janyo hankalinku zuwa wani al'amari da ya kamata a ce kun fahimta. Abin gwari-gwari yake, abin a buɗe yake, abin dukkaninsa a bayyane yake, ba wani abin tashi hankali bane ba. Hoto na farko gashi nan, za ku ga mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ne tare da mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Haka zalika wannan hoto na biyu shi kuma Rabiu Musa Kwankwaso ne tare da Sunusi Lamido Sunusi. Wannan hoton dukkaninsu ba an yi su a tare bane ba, na haɗa su ne domin in fitar muku da wani alƙalima. Jama'a, mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero yana cikin jam'iyyar APC a siyasance. Dukkanin wani shugaba, wani jagora, wani mai faɗa a tun daga tarayyar Najeriya APC sama har zuwa jam'iyyar APC ƙasa suna tare da mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda a baya ko a jiya ko a shekaran jiya yana tare da Rabi'u Musa Kwankwaso ne, wanda shi Rabi'u Musa Kwankwason nan yana tare da Sunusi Lamido Sunusi ne, bisa yaddarsa da sahalewarsa, bisa umarninsa ne aka kawo Sunusi Lamido Sunusi a wannan karan, aka so aiwa mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero dukkanin wulakancin da aka tanada, amma Allah bai ba. To yau wannan Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin yana tare da jam'iyyar APC inda Aminu Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero yake. Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero da yake tare da presidency, presidency take tare da shi. Tun daga jam'iyyar APC daga sama har ƙasa, A to Z tana tare da shi. Wani ya daga cikin irin surutan da Rabi'u Musa Kwankwaso ya dinga yi cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗau akushinsu ya kai wa maƙiyansu. To kamar yadda Rabi'u Musa Kwankwaso ya tuje, ya tushe, ya karce, ya barar da duk wani abu da jam'iyyar APC ta gina a jihar Kano ƙarƙashin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. To kamar haka ne yau Injiniya Abba Kabir Yusuf yana tare da waɗannan waɗanda ya kira maƙiyan nasa. Saboda haka dukkanin wani abu da Rabi'u Musa Kwankwaso shi yake so, ba fa shi za a yi ba. Shi ya kawo Sunusi Lamido Sunusi, ba gwamna Injiniya Abba Kabir bane bai kawo shi. Ba Abba Kabir bane bai kawo shi. Wanda idan kun kalli alaƙar tun a farkon gwamnatin, Injiniya Abba Kabir Yusuf bai da wani aibu, bai da wata matsala da mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, sai dai an yi haka bisa tirsasawar ubangida ne. Yau ba sa tare. Shi kansa Sunusi Lamido Sunusin zagin presidency yake tun daga sama har zuwa ƙasa. Maganganu yake gaya musu, ba sa tare da shi, baya tare da su. Jama'a, me kuke tunani? Zan zo muku da part 2 na wannan jawabin, zan muku abubuwa filla filla, dalla dalla.
Ai maganar bawan Allah ne. A nan ƙasar mun aka ce Ahlus Sunna, wani nufi dan Izala, ko ba ka suke nufi bane? Malam Sagiru ya sha faɗa nan, ce ku bambance tsakanin ƙungiya da sunna. Ƙungiya ƙungiya ce, sunna sunna ce.
Amma nan duk aka je magana suna cewa dan izala. Yaushe dan izala ya zama da sunna? Yaushe? Sunna ta sane shi kadai? Kenan duk wanda ba dan izala ba shi ba ahli sunna ba ne? Yaushe aka kaba ta? Yaushe aka ba izalar? A Sheikh Abubakar Gumi da kuke kiransa ahli sunna, lokacin da ya shekara wajen 20 ko 30 yana karanta, akwai izala ne ma lokacin? Da sunan izala ya karantar? To ku fara fitar da shi. Allah ya sauwaka. Abun ba wayewa a ciki. Na'am Abdullahi, na kana ta daga hannu. Alaikum.